Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai gida, ina son san sunanka.
To, sunana Malam Muhammad. Masha Allah.
To Malam Muhammad, kana tare da gidan TV na Malam 24, Malam 24. To yau akwai abubuwa cikin 'yan kwanakin nan, akwai wasu abubuwa da suka faru, abun ban takaici, abun ban haushi dai a gun wasu, wasu kuma abun jin daɗi, abun burgewa. Kuma wannan abun da ya faru kuma ya faru ne a gun mai gidanku. Me za ka ce akan wannan abu da aka yi na shi Ɗan Bilki Kwamanda?
To, assalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan abu da ya faru, gaskiya duk mutum nagari, mutumin kirki ba zai so a tozarta wani mutum ɗan uwansa ba. Balantana ko ba komi akwai girma da shekaru, wanda shi girma da shekaru da mutuntawa, kuma wannan harka ce ta siyasa. Shi ko siyasa harka na ɗaukaka, in ka kai wani matsayi dole ne a zage ka, in ma zagi ne kuma balle ba zagi ba ne, harka ce ta siyasa, yarfen siyasa, wannan kuma ba laifi ba ne. Tunda harka ce ta shafi harka ta siyasa kuma dimokuraɗiyya ake a Najeriya.
To yanzu abin da za ka kalla, za ka ga an fasa mai baya, inda a sauran bidiyo za ka ga an nuno bayan shi nan, gashi nan an yi fasa, an faffasa mai baya. Yanzu kuna tunanin za ku ɗaukaka ƙara? Domin na ji shi kansa Ɗan Bilki Kwamanda yana bayanin cewa sai an bi mai haƙƙinsa. A wani mataki kuke ku a yanzu?
Eh to, wannan abu ne da ya shafi haƙƙi na mutuntaka da aka taɓa. Wannan yana da kyau ya ɗaukaka ƙara.
To ku ta ɓangaren ku, a matsayin ku na yaransa, wani mataki kuke tunanin za ku ɗauka?
To, matakin da za mu ɗauka shine na ganin goyon bayan a ɗaukaka ƙaran.
To wannan abin da ya faru, shugaban ƙasa ya sani kuwa?
To ba za mu, gaskiya shugaban ƙasa bai san da wannan al'amari ba. Dan shugaban ƙasa ba zai sa a tozarta wani mutum a ƙasar nan.
To masha Allah, to muna godiya, muna godiya a Malam Muhammad ko?
Eh.
To masha Allah.
Masha Allah.